أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakon a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam da halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To akramakallah, satin da ya gabata, ko kuma in ce kamar zamamakin da suka gabata, muna karatu ne akan yadda shayarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta kasance. A zaman da ya gabata kuna mana bahasi, lokaci yayi halin shi. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna ƙoƙari ne ya zama cewa mun bayyana mahangarmu akan abin da yake da alaƙa da yadda Nana Halima ridwanullahi ta'ala alaiha ta ɗauki uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda zai ba mu damar wasu abubuwa da suke da alaƙa da abubuwan da suka auku da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana hannunta, waɗanda musamman an zo an cakuɗa daidai ba da ba daidai ba a mahangarmu, ya zama cewa mun yi bayanin ga abin da wasu malamai suka faɗa, mu kuma a mahangar makarantarmu ga abin da ya tabbata.
Akramakallah. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a ɗin shirinmu, wani lokaci zaka ga yana da buƙatar a yi sauri, wani lokaci kuma za ka ga yana da buƙatar a faɗaɗa.
Na'am, wani lokaci kuma yana buƙata a faɗaɗa sosai.
Illa kawai in muka ce za mu ambaci komai da komai, wannan kawai san Allah kawai ya san yaushe za mu gama, Malam Mustapha.
Yaushe za mu hita cikin bahasin gaskiya.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a wasu abubuwan yana da buƙatar a hanzarta su, wasu abubuwan kuma ya zama cewa an kau da kai daga gare su.
Na'am.
Mun faɗa miraran wa tikraran, ma'ujiza ta auku a rayuwar annabi ko kuma wani abu ya auku wanda ba haka ya saba aukuwa ba a ɗabi'ar mutane, ba wani abu ba ne da yake baƙo ba insafi, kuma ba wani abu ne da yake a buƙatar nisantar da shi ba zai auku ba.
Na'am. Na'am.
Wannan bisa la'akari da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da buƙatar ya yi duk abubuwan da za su iya gamsar da al'umma cewa wannan yana da alaƙa da ni.
Na'am. Sosan gaske.
Ma damar ya zama rayuwar annabi, wannan kowane annabi ya zama irin yadda rayuwar kowa da kowa take, wannan wani abu ne da in annabin nan ya zo ya ce ina da alaƙa da gaibi, ina da alaƙa da Allah, al'umma za su ce da wani dalili.
Na'am. Sosai.
So dole yana da buƙatar a wasu karamomi da mu'ujozi su bayyana gare shi wanda a ɗabi'a da al'ada ba su cika aukuwa ba.
Sosai. Na'am.
Wannan ne zai sa mutane ya zama cewa sun iya gamsuwa cewa wannan yana da alaƙa da gaibi, yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wani yana da alaƙa da. Na'am. Na'am.
Mun faɗa cewa abin da yake da alaƙa da shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, ba mu yarda da ra'ayin da yake cewa Nana Halima ta zo ɗaukar uban tafiya kafin ta sauran mata sun zo, amma sakamakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana maraya yatimi, wannan yasa duka suka guje shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Bal ita kanta Halimatu Sa'adiyya ba ta ɗauke shi ba sai da ta gama yawo ba ta samu wanda za ta ɗauka ba, sannan a ƙarshe ta dawo ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wanda muka ce mu sanannen al'amari a makarantar mu, ba mu ce kuma wani shi karya aƙidantu da saɓanin abin da muka yi imani da shi ba.
Da muke akai sosan gaske.
La, mu ba ma da'awar wannan, Mu ba wakilan Allah a bayan ƙasa ba ne waɗanda duk wanda bai imani da abin da suka yi imani ba ya fita addinin musulunci. La, mu iya abin da muka kai ya zuwa gare shi da dalilanmu, kuma wanda iya abin da za mu iya zuwa gaban Allah mu ce Allah ga abin da muka kai ya zuwa gare shi.
Sosai.
Wannan yasa kuma wani yana ganin abin da muka faɗa akwai ishkali akan shi da gyaran fuska akan asasin dalili ba akan magana saman iska ba, wannan zai iya zuwa ya zama cewa ya nakasha.
Na'am. Na'am.
Cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba wai matan ne suka guji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, la, shi shine bai karɓa ba daga gare su ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Shi ya zaɓi, Allah ya ba shi dama ne ya zaɓi wacce ta dace da shayarwa.
Sosan gaske.
Musamman ma in kai la'akari da hadisai da suka zo a makarantar mu kan shayarwa, za ka ga alhaƙu wal insafu uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana da buƙatar ya zaɓi wacce za ta shayar da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Wadda ta sosan gaske.
Wa illa ba kowace mace ce za ta shayar da shi ba, saboda shayarwar wata abu ce da tana da tasiri a rayuwar yaro.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Wata abu ce da tana da tasiri a rayuwar yaro.
Na'am.
Saboda haka ban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine bai karɓe su ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kuma har ruwaya sunna ɗin tana ƙarfafa wannan. Ta wace hanyoyi? Na farko, a bisa ɗabi'a su wane ne za su iya ba da 'ya'yansu a tafi a shayar da su?
Na'am.
Dole manyan mutane ne. Ba zai yi a ce wani abu ne da mai akwai da mai babu da fakiri da kutiyomin da miskini kowa zai iya bayarwa.
Sosan gaske. Da wanda babu
Wannan a bisa ɗabi'a ita kanta ruwaya suna tana nuna masu irin wannan dole su zama a sharafu ne, manyan mutane ne,
manyan mutane ne, ba wai kowa yana da yake yin hakan ba.
ba fuqara wal masakini ba ne. Saboda wani abu ne da ana so a karɓi yaro, zai zama cewa kuma mai karɓa ana biya, sannan kuma ba wani abu ba ne in ta karɓe shi shikenan ta tafi da shi bala, lokaci ya bayan lokaci za su rinka dawowa da su gurin iyayensu, iyayensu suna gani, bal ma wani lokaci iyayensu suna da buƙatar su tafi gurin 'ya'yansu.
Sosai. Sosai. Sosai.
So wannan kaga wani abu ne har a riwayar sunna tana ƙarfafa abin da muka faɗa na farko cewa a sharafu ne suke bayarwa. So magana a ce manzon Allah an ba da shi fuqara wal masakin ne, alhaq wal insafu, qara'in na tarihi ba sa karɓa haka.
Sosan gaske. Hankali bai karɓa. Sosai.
Wani abu da yake ƙarfafa cewa babban gida ne, ibarar da suka yi amfani da ita, ba wata mace ba ce ta je.
Na'am.
Wannan a ce ba wata mace ba ce ta je, wannan yana nuna ma wani gida ne da matan suke gogoriyo gurin su je su ɗauka.
Su je su ɗauka saboda a tunanin akwai abin da za a samu.
Wa illa in gidan fuqara wal masakin ne, ya za a yi a ce ba wata mace ba ce sai ta je?
La.
A cewa ma min imra'atin, ba haka ibarar ya faɗa ba mai Ansabul Ashraf?
Haka, haka ibada a satin da ya gabata haka sosai.
Kaga ba wata mace face an sai kai ta. Wannan yana nuna cewa wani gida ne na musamman da matan abin alfaharinsu ne su je gidan su ɗauka. Wa illa a ce ba wata mace ba ce sai an kai ta, bai dace da gidan da wani maraya mara galihu ba.
Sosan gaske.
So wannan a dunkule abin da muka yi imani da shi, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine bai karɓa a gurin su ba, ba bahasi ba ne na talauci ko gazawa ko karanta ba, la, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ne bai karɓa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Na biyu, mahaifiyar shi tana sane da wacce za ta zo ta karɓi renon ɗanta. Bahasi ya aka yi Nana Halima ridwanullahi ta'ala alaiha ta je gidan, mun faɗa.
Na'am.
Ko dai bina'an akan riwayar da take cewa an nemo ta ne, da riwayar da take cewa la, raƙuminta ya ja ta ya kai ta wannan gida ɗin.
Ya kai ta sosai.
Muka zo akan bahasin cewa abin da mai Ansabul Ashraf ya faɗa na cewa ruwan mamanta ya ƙaru, mun yadda da shi, amma ba da surar da ya faɗa ba.
Na'am.
Da surar cewa uban tafiya ɗaya daga cikin maman nata baya ba da ruwa, amma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana kama shi ya zama cewa ya ba da ruwa.
Na'am. Alaihi wa alihi. Ya zamanto ya cika. Na'am.
Daga cikin malaman da na yi ishara da nuni a abubuwan da na faɗa, abubuwa ne da za mu iya cewa alatta haƙiƙa kamar yadda malamai suke cewa.
Na'am.
Wani abu ne da aka bi ƙwaƙwaɓi aka tace aka kai ya zuwa ga natijar shi, wanda ya sa a gurin nakaltuwa ya zama na rinka nakalto zantukan malaman, wanda kuma a mafi yawan waɗanda na ruwaito zantukan nasu
Na'am. Ga wannan natija na.
Na'am.
Suna nuna da cewa ta hanyar ko dai as-sahihu ingantacce ko ta hanyar dogaro da abin da yake ya tabbata a mahangarsu.
Na'am.
Wannan abin da yake da alaka da wannan za a iya taimaka haska muna. Atullah Subhani yake cewa laqad naqala al-mu'arrikhuna an Halima as-Sa'diyya qawlaha bi annaha lamma takaffalat إرضاع النبي صلى الله عليه وآله أرادت أن ترضعه في محضر أمها، ففتحت جيبها وأخرجت ثديها اليسرى وأخذت رسول الله صلى الله عليه وآله فوضعته في حجرها ووضعت ثديها في فمه، فترك النبي صلى الله عليه وآله ثديها ومال إلى ثديها الأيمن، فأخذت حليمة ثديها الأيمن من يد النبي صلى الله عليه وآله ووضعت ثديها اليسرى في فمه، وذلك أن ثديها الأيمن كان جهاما أي خاليا من اللبن.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. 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 Na'am.
وخافت حليمة أن النبي صلى الله عليه وآله إذا مص ثديها لم يجد فيه شيئا لا يأخذ بعده اليسرى، ولكن النبي أصر على أخذ الثدي الأيمن، فلما مص صلى الله عليه وآله الأيمن انفتح حتى ملأه.
Allahumma salli ala Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa abinda malamai suka ruwaita, ma'abuta malaman tarihi suka ruwaita a makarantarmu, cewa Halimatu Sa'adiyya a lokacin da ta karɓi, ita take ba da labari, ta ce a lokacin da ta karɓi shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, ta so ne ya zama tun a gaban mahaifiyar shi ya zama cewa ta shayar da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan mun yi ishara da nuni bayan ta je ta ga ta gan shi lulluɓe a cikin farin zane kamar yadda a ruwaya ta yazo, kuma ƙanshi yana tashi.
A kwance. Na'am. Na'am.
So bayan ta ɗauke shi kuma haske ya bayyana daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
So ta yi ƙoƙari ya zama a ɗabi'a dama akwai buƙatar ta shayar da shi a gabar mahaifiyar, saboda saura sun zo sun shayar bai karɓa ba.
Mahaifi sosai.
So yanzu bayan da za a yi a ɗauka a bata ba tare da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya karɓa ba.
An gane cewa zai sha ko ba zai sha. Na'am.
Wannan yasa sai ya zama cewa ta buƙaci ya zama cewa ta shayar da shi. Wannan yasa sai ta ɗauko na ɓangaren hagu sai ta bashi.
Na'am.
Bayan ta ɗauki uban tafiya ɗin ta rungume shi, sai ta yi ƙoƙari ta bashi na ɓangaren hagu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ƙi karɓa.
Na'am.
Wa mala sai ya karkata zuwa ga dai wannan na ɓangaren dama yake buƙata.
Na'am.
Nana Halima sai ya zama cewa ta karɓe na dama ɗin daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ta sake bashi na hagu.
Sallallahu alaihi wa
So wannan yasa ya ƙara nuna cewa lalle shi ba na hagu yake so ba. Me yasa ta karɓe na dama ɗin? Saboda baya da ruwa.
Na'am.
Musamman ma wasu ruwayoyin suna nuna halin da suke ciki hali ne da kowannen ɗan nata baya iya ƙosar da shi. So wannan yasa sai ya zama cewa ta ji tsoron cewa in ta bashi na dama ya zama cewa bai tarar da komai a ciki ba, wannan yana nuna in ta dawo mishi da na hagu ba zai karɓa ba.
Na'am. Ba zai karɓa sosai.
Amma dai a haka uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya dage akan lalle ba zai karɓi na hagu ba, sai dai na dama.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am, sai dai na dama.
So a haka kuma ta yi tawakkali ta bashi na dama din. Uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana karɓa, sai ya zama cewa wannan da abin da mai Ansabul Asharaf ya faɗa sai ya cika.
Na'am.
Wannan shi kan shi da ya ce sun cika, wannan yana nuna cewa ko dai bata da shi ko kuma bata da wadatacce, wanda shi ma riwaya tashi tana ƙarfafa abin da muka faɗa.
Na'am. Wannan abin sosan gaske.
So wannan sai uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana karɓa sai ya zama ya cika. So wannan lokacin saboda murna, kamar yadda wasu ruwayoyi suke nunawa, Nana Amina salamullahi alaiha ta yi farin ciki har ya zama cewa hawayen farin ciki ya zubo mata.
Na'am.
So kuma a lokaci guda kuma sai ta ga Nana Halima ita ma tana hawaye yana zubo mata na farin ciki. So sai take tambaya ta me ya faru ne, sai take gaya mata ai wannan da na bashi baya da komai, amma yana kamawa sai ya zama cewa Ya cika. So wannan abin da yake da alaka da wannan, ina ya zo sayyidul mursalina ne, dirasa wa tahlil ash-shakhsiyya al-muhammadiyya, a taimaka a haska muna da hayatun nabiyya ar-risaliya wa siyasiyya wal askariya.
Na'am. Na'am.
Kaga ya faɗa dirasa ce wa tahlil, dirasa wa tahlil ash-shakhsiyya al-muhammadiyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Al-ustaz al-muhaqqiq Sheikh Ja'far As-Subhani, ta'rif din Sheikh Ja'far Al-Hadi ne, bugun mu'assasa din Imam Sadiq alaihi salam ne, a juz'i na farko shafi na 222.
Na'am.
So wannan in muka zo wasu ruwayoyin za mu ga cewa suna bayyana mana me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya kinsa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wannan ilhama din na cewa ya karɓi na ɓangaren dama. Wannan ruwaya take cewa thumma nawalathu thadyaha al-ayman farada'a fatanawalathu al-yusra falam yarda وكان ذلك إلهاما من الله تعالى ألهمه العدل والإنصاف من صغره.
Na'am. Na'am.
وكان لا يردأ من ثدي حليمة حتى يرضع أخوه.
Na'am.
Yake cewa wannan maqta din na ruwaya tana ƙara bayyana mana cewa in ta bashi na dama yana karɓa, amma in ta bashi na hagu baya karɓa.
Ba zai karɓa. Na'am.
Me yasa wannan? Wa kana zalika ilhaman min Allah ta'ala. Allah ya cansa mishi cewa muna da buƙatar kar ka karɓi na hagu, na dama muke buƙatar ka karɓa. Me yasa? Saboda tashin farko Allah ya yi ma duniya bishara cewa wannan da zai zo to ya zo ya haƙƙaƙa adalci ne.
Na'am. Saboda haka tun yana cikin tsumman goyo.
Tun a gurin shayarwar shi, tun yana a tsumman goyo, akwai buƙatar adalcin nan a gan shi a aikace, saboda ya zama uswatun hasan.
Na'am. A gan shi sosai a aikace. Hasana.
Wani mutum ne da zai zo duniyan nan ya haƙƙaƙa adalci.
Na'am.
So akwai buƙatar tun a tsumman goyo har a abin da baya zuwa a kwakwalen mutane cewa akwai buƙatar a yi adalci a kai. So akwai buƙatar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a kinsa mishi wannan.
Sosai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Saboda haka sai Allah ya yi mai ilhama insafi da adalci tun yana yaro.
Na'am.
Sai ya kasance baya sha daga nonon Halimatu Sa'adiya sai bayan mai asalin nonon ya sha.
Na'am.
Bayan ya sha sannan shi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zama cewa ya sha.
Na'am.
Wannan yake ƙara ishara da nuni, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ake ta gaya ma mutane, za ka ga cewa insafi manzon Allah ne da aka cakuɗa shi la aƙalla a makarantarmu da daidai da ba daidai ba.
Sosai.
Wannan yasa har suka iya ƙirƙirar shi wai yana da suka zo malaman nan suka samar ma kansu mafita, musamman da ya zama kaga a gurinmu malamai suna tara mata da yawa, Malam Mustapha, da suka zama ma kansu mafita, soyayya ba za a iya yin adalci a kai ba ta zuciya.
Sosai. Ba za a iya daidaita ta ba.
Wannan yasa suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hukuncin kansu.
Alaihi wa alihi. Sosai.
Wallahi ba za a iya daidaitawa ba kai ba,
Amma ke manzo Allah bi azmatihi
amma mai muƙamin ƙaba kausai ne zai iya daidaitawa.
tabbas zai iya daidaitawa.
Wannan in ka ga ya fi son wata to Allah ta fi so, ta fi kusanci da Allah ne.
Sosai. Na'am.
Dama adalci ba shine daidaito ba, adalci shine a ba mai haƙƙi haƙƙin shi.
Na'am. Haƙƙin shi.
So in ka ga ya fi son wata to ta fi matsayi ne a gurin Allah.
Na'am.
Amma ma damar matsayinsu ɗaya zai iya son su daidai wa daidai.
Daidai daidai. Sosai.
Zai iya. Ba wani abu ba ne da ba zai iya ba, ya zai iya daidai wa daidai.
Tabbas zai iya.
So wacce Allah ya fi so wannan a ɗabi'a dole yawa la ba wai don kila ƙarancin shekaru ko kyawu ba wa ila akil qa'ima ba.
Ba wai don ƙaramcin shekaru ko don kyawu ba ko abin da ya kama da wannan. La.
Illa da kyawu yake nema da mafi yawan matan nashi ba su zama zawarawa ba.
Sosan gaske.
Da sai ya je ya shiga gurin neman masu kyau.
Sosai.
So wannan a dunkule tashin farko duk wani abu da yake nuna ba adalci ta kowace fuska ce, mu ba mu yi imani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya masalu da shi ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan ya sa muke da aƙida da kuma duk wasu malamai masu bin ƙwaƙwafi za ka ga suna da aƙidar ya kamata al'umman nan a zo a sake musu bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, musamman ma al'umman mu alhaqu wal insafu.
Dole akwai buƙata a sake ƙira'a sosai.
Manzon Allah da aka gaya musu manzon Allah ne mai cakuɗe da na gaske da na ƙarya.
Sosai.
Wannan ya sa wasu abubuwan za ka ga matasa suna ta tambaya cewa me yasa kaza ya zama kaza, ƙarshe a ce musu rashin imani ne da abin da ya kamata wa ya kamata ya ba su amsa.
Wanda kamata ya kuma a amsa musu tambayoyinsu sosan gaske.
Wanda kaga Mu mun yi imani da mutum yana da yanci ya tambaya akan komai.
Na'am.
Wannan ya samu ba mu yarda mu yi imani da Allah ba sai mun samu dalili cewa da gaske akwai shi kuma ɗaya ne. Annabtaka tabbatacciya, makoma tabbatacciya.
Sosai.
Wannan yasa kuma muke da jur'a mu faɗi ra'ayinmu.
Sosai.
Wannan yasa kuma malamanmu musamman ga Ayatollah Subhani yana zuwa kan maganar mu'ujiza sai da ya shiga iskalan da Turai suke kawowa da waɗanda ba su yi imani da Allah ba, sai da ya ansa sannan ya zo nan gurin.
Sosan gaske.
So Allah kawai wasu abubuwan mutanen mutum da mafi yawa masu kallon mu ba suna waɗannan iskalan ɗin ba ne.
Kuma ba wannan duniyar suke rayuwa ta kwakwalwansu tana da ƙuduran sosai sosan gaske.
Wannan yasa bana da buƙatar yawwa, wannan ba sa yawwa, ka gani wannan yasa bana da buƙatar in kawo su. Amma wasu abubuwan za ka ga malaman sai sun fara dukan waɗanda suke iskali akan mu'ujiza ga baki ɗaya masu ra'ayin mata komai mata ne. So sannan sai da ya gama ba su iskali sannan ya zo nan. Wannan maganar a ina ta zo? Ta bayyana ilhama Allah ya mishi anwar al-anwar wa miftahu surur wal azkar fi maulidin nabiy al-mukhtar sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Na rubuta wa Ahmad ibn Abdullah ne, yana da mujalladi ɗaya, Daru Sharif Radi, bugun kumne, bugu na farko shekara ta 1411 wanda daidai da 204. So Malam Mustapha, a dunkule za mu takaita da wannan bayanin, Allahumma illa sai wani yayi iskali ko tambaya sannan ya zama cewa mun sake waiwayo shi.
akramakallah. An ƙara faɗaɗa shi sosai.
Yanzu kawai za mu tafi akan cewa yanzu an ɗauki uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi, an tafi da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wani abu da ya haifar da cece kuce, akwai abubuwa da yawa da suka auku, kama daga wannan zan yi kulasa ɗin shi, kama daga cewa lokacin da tana ɗaukar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ita Nana Halima ta faɗa, daga nan ya zama cewa sun yi ta ganin abubuwan ban mamaki tare da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sosai.
Wannan yasa suna shiga da shi cikin garinsu. Abu na farko, ruwa sai ya fara sauka a gari ɗin, wannan da albarkokin da ta samu, wanda kuma an malamai sun yi ta bayanin su, wanda ba buƙatar ya zama cewa na yi ishara ya zuwa gare su saboda takaitawa.
Na'am.
Illa a nan akwai wani abu da malamai suka samar wanda ya yaba malamai aiki, shine cewa a lokacin da yana hannun Nana Halima As-Sa'diyya radwanullahi ta'ala alaiha, wannan an yi mishi tiyata,
Na'am. Na'am.
wanda a bisa ɗabi'a wata nukta za ta iya zama min muqaddima nan gaba zan amfana da ita. A bisa ɗabi'ar su ba wani abu ba ne da kamar yadda yake zuwa a kwakwalen awamun nas, kila in an ɗauki yaran ba a sake mai da su gurin iyayensu ko iyayensu ba sa zuwa. La, a lokaci bayan lokaci akan mai da su zuwa gurin iyayensu, kuma wani lokaci zai zama cewa iyayen nasu sun zo sun kasance tare da yara ɗin.
Iyayen su za su zo su duba yaran sosai.
So la kawai ita Nana Amina salamullahi alaiha, saboda dalilan tsaro Abdulmuttalib bai barta ta tafi ba, sai dai ya zama cewa an riƙa kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ta ce mishi damu zai barta yadda sauran iyaye suke yi, yake cewa la, dalilan tsaro suna hukunta maslahar manzon Allah da maslahar ta kada su tafi tare.
Na'am. Na'am.
So wannan nan gaba za mu yi gini akan ta, musamman muka zo maganar cewa an yi mishi wannan maganar da muke so mu yi ta cewa an tsage sirrin shi.
Na'am.
Malaman nan suka ruwaice hadisi a wani littafi da mafi yawan su ba su da jur'a ɗin su ce wannan hadisi ɗin bai inganta ba.
Na'am.
Wannan yasa malaman da suka raunata shi sai suka manta da manya-manyan littafai, sai suka je suka dira ga 'yan ƙananun littafan da za su iya yawwa za su iya dira a kansu su ce sun ruwaice hadisi ƙirƙirarre wanda bai da asali.
Na'am. ‘Yan ƙana aka ƙyale can na sama. Na'am.
Sai suka manta da littattafan sama-sama.
Na'am.
Wannan yasa bari mu fara da na sama ɗin, daga nan sai ya zama mun ɗora bahasi ɗin.
Na'am.
Haska mana wannan hadisi ɗin mai namba 162, yake cewa an Anas ibn Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam atahu Jibril wa huwa yal'abu ma'al gilman fa akhadahu fa sara'ahu fa shaqqa an qalbihi fastakhraja al-qalba fastakhraja minhu 'alaqatan فقال هذا هز الشيطان منك، ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم ثم لآمه ثم أعاده في مكانه.
Na'am. Na'am.
وجاء الغلمان يسعون إلى أمه يعني زئره فقالوا إن محمدا قد قتل، فاستقبلوه وهو منتقع اللون. قال أنس وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره.
To fa, kaji ba.
Yake cewa daga Anas dan Maliku, la mushkila mun dawo hutu, inna Allah ma'a sabirin.
To malam, kafin ku fassara mu je hutu in muka dawo insha Allah. Insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar da aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kun karanta mana matanin shi wannan hadisi, kakin ku fassara mana sai muka je hutu. Bismillah ku.
To malam, wannan riwaya din daga Anas dan Malik yake cewa hakika uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi Jibril alaihi salam ya zo mishi,
Na'am. Na'am. Na'am.
yana wasa tare da yara, kaga a lokacin da yake gurin Nana Halima as-Sa'diyya.
Na'am.
Sai ya zama cewa Jibril ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya kada shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Da ya kada shi sai ya zama cewa ya fasa shi ta yanda ya ciro mishi da zuciyar shi.
To.
A cikin zuciya ɗin akwai gudan jini ko saran jini da wata Hausa, sai ya zama cewa ya cire wannan gudan jini ɗin da wannan saran jini ɗin. Faƙali, sai Jibril yake cewa wannan shine rabon shaiɗan daga gare ka. So wannan yana nuna ya cire mishi rabon shaiɗan.
Rabon shaidan.
Thumma ghasalahu fi tastin min zahabin, sai ya zama ya wanke zuciya ɗin a cikin tasa ta zinari, bima'i Zamzam, da ruwan Zamzam.
Na'am.
Sannan daga baya ya sake maidawa, ya zama cewa ya gyara shi.
Na'am.
Sai ya maida shi a wannan guri ɗin. Sai ya zama yara sun zo zuwa ga mahaifiyar shi, suna nufin Nana Halima ridwanullahi ta'ala alaiha, sai suke ce mata haƙiƙa Muhammad an kashe shi.
Halimatu Sadi.
So wannan yasa sai ya zama cewa an zo an fuskance shi, sai suke ce ya zama cewa an tambaye shi me ya faru.
Na'am.
So a wasu ruwaya ya ba da labarin kawai da ya ga wasu mutane guda biyu sun zo, sun cire wani abu da bai san ko menene ba. So Anas dan Maliku yake cewa ya kasance yana ganin wannan alamar tiyatar da Jibril alaihi salam ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
To fa.
Laka wannan tiyatar da yake gani,
Mala a ina yake gani manzo Allah hudda rigar shi yake yi ya gani ya kamata,
la wala malam, kaga wannan wata tambaya ce, kaga wala Allah kila su ce kila ban sani ba za su iya cewa wancan zamanin kila babu riga.
amma dai
So in akwai riga kaga kuma musamman da ya zama a ina aka yi mishi tiyata suka ce.
a ƙirji ne suka ce zuciyar shi aka fasa, amma zai zauna ba riga ko kuma ba zanin da yake rufe jiki,
So kaga ba riga kuma musiba kubura, ba mu san tiyata ta farko yake gani, ta biyu yake gani, ta uku yake gani, ta huɗu yake gani, ba mu san wace yake ganin alamun ta ba Malam Mustapha.
ko ta biyu ne ko na gode. Na'am.
Wannan ina ya zo suka ce, wannan ina ya zo suka ce Sahihu Muslim, marubucin littafin, a haska mana sunan littafin, Muslim Ibn Hajjaj ne, Abul Hasan al-Kushairi an-Nishaburi, wafatin shi 261 a Darun Nashar, inda aka buga kenan Daru Ihya Turath al-Arabi, Beirut, ta hakikin Muhammad Fuad Abdul Baqi ne, juz'i na farko shafi na 160.
Na'am.
So wannan kaga ma za su ce mawdu'a ce, to suna da buƙatar su faɗi su Muslimu da su Bukhari sun ruwaye hadisin da yake kirkirarre ne, wa illa ba sa buƙatar su dira akan waɗanda suka dira akan su.
Sosai. Sosan gaske.
Wannan na maganar malaman da suka ce wannan hadisin mawdu'i ne, wanda kuma alhaqu wal insafu ya kamata su dira akan kowa, saboda ya kamata su kalli uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi ne, ba wai masu ruwaitar hadisin ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Malam Mustapha, wasu malamai suka zo suka ƙara matsino illa, suka ce wannan shine dalilin da yasa Nana Halima ta mai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa gida, saboda sun ji tsoron ya zama cewa wani abu ne ya auko gare shi.
Billah. Na'am. Na'am.
Wannan yasa aka ga akwai buƙatar ya zama cewa an ɗauki uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi an mai da shi zuwa gida.
Sallallahu ta'ala. Na'am.
Wannan malamin yake cewa hadithul malakaini, a haska mana alladaini shaqqa batnahu. Bayan ya gama kawo labarin yanda suka zo da yanda aka yi mai da aka zo aka tambaye shi ya ba da labari, yake cewa bai san abin da suka yi ba. Yake cewa Halima taruddu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila ummihi, qalat wa qala li abuhu ya Halima laqad khashitu an yakuna hadha al-gulam qad usiba falhaqihi bi ahlihi qabla an yazhara dhalika.
Allahumma salli ala. Na'am.
Nan malamin yake cewa dalilin da yasa aka mai da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi zuwa gurin mahaifiyar shi shine Wannan tiyatar da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am.
So tun da lokacin da aka zo aka yi mishi wannan tiyata din, sai ya zama cewa mijin na Kalima sai yake ce mata, wannan suna ba da labari da kanta ta faɗa, suka ce
Na'am.
ya ce mata, ya ke Halima, ina jin tsoron ya zama wani abu ya samu wannan yaro ɗin, saboda haka ki mai da shi zuwa ga
Iyalai.
family ɗin shi, zuwa ga iyayen shi, kafin ya zama cewa wani abu ya bayyana, ta yanda in ma bayyana zai ya zama cewa ya bayyana alhali uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana hannunsu.
Na'am. Na'am. Yana hannun iyayen shi. Na'am.
So wannan yasa ba su da wani halli illa cewa akwai buƙatar su mai da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zuwa ga mahaifiyar shi da kuma kakan shi.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Asira annabawiyya ibn Hisham na Abdulmalik ne ibn Hisham, wafati 230, 213, ta hakikin Taha Abdurra'uf ne, bugun Darul Jil ne, shekara ta 1411, wurin da aka buga Beirut, juzu'i na farko shafi na 302.
Na'am.
Wannan abin da yake da alaka da wannan, Sheikh Mahmud Abu Rayya ya takaita muna, ya ce wannan tiyata ɗin barin taƙaice muku, ka tattara abubuwan da malaman sunna suka faɗa.
Na'am. Mhm.
Wannan tiyata an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ɗaya ɗaya har guda biyar.
Na gode.
Hudu sun yi ittifaki, malaman nan sun ce kada an yi. A ɗaya kuma ta biyar ce suka yi saɓani cewa da gaske an yi mai tiyata ta biyar ko ba a yi ba.
Ta biyar ɗin ta maimaitu ko bata maimaitu ba?
Da tabirin Said Murtada Al'amudi ya ce wallahi ban sani ba, Jibrilun bai iya tiyata ba ne, ya iya tiyata ne, me yasa Allah yake buƙata a yi ta ba manzon Allah wahala?
Wallahi. Ko kuma Allah yana kallon shi ya bar shi, ai ta ba shi kaihi.
A sasan ma in Allah yana so mu kaddara yana da rabon shi ɗan Allah yana so a yi mai, akwai buƙatar a zo a yi mai wata tiyata da Jibrilu bai iya ba, akwai buƙatar Anas dan Maliku ya rinka ganin alamun gurin da aka yi ta.
Sosan gaske.
Sheikh Mahmud Abu Rayya yake cewa wa nasaba hadhihi ruwaya anna, ko haska muna, anna sadrahu salawatullahi alaihi qad shukka wa ukhrijat minhu ala alqatu sauda wa hazzu shaytani kama yaqulun, wa ka'anna amaliyata al-ula lan tanjah fa u'ida shaqqu sadrihi wa waqa'a dhalika marratin 'adida balagat khamsan wa arba'u minha bittifaqin kama yaqulun, wa fi الثالثة من عمره وفي العاشرة وعند مبعثه وعند الإسراء، ومرة خامسة فيها خلاف.
Salamu alaihi. Na'am. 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 Na'am.
وقد قالوا إن تكرار الشق إنما هو زيادة في تشريف النبي.
Tofa.
Yace wallahi waɗannan ruwayoyin in ka tattara su, ruwayoyin an tsage tsirgin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, an cire wata gudan jini baki da rabon shi dan, ya ce kamar yadda suke faɗa.
Sallallahu alaihi.
Wannan yana nuna ma Muhammad Abu Riya shi ma bai yarda ba a sasa.
Bai yadda ba sosai.
Ya ce ka ce amaliyar farko da Jibril ya yi mishi ba a ci nasara ba.
Na'am.
Ya ce saboda me yasa? Saboda an dawo an sake mai wata. Allahumma illa da ta'birin wasu malamai zai iya yiwa ba duka Jibrilu ya cire shi ba, kaga magana shi zai zama ta tabbata.
Mhm.
Ko kuma tsiro yake yi yana ta tsirowa da ya zama bayan an cire shi, tunda Jibrilu bai iya tiyata ba a lokacin da zai iya cire asalin shi, sai ya zama ya yanke iya wanda ya bayyana ne, daga baya ya sake tsirowa.
To ya lokaci ba lokaci ya sake girma. Na'am.
Ko kuma su ce an cire na asali, kila Allah ne kawai yake so a yi taba manzon Allah wahalin, ya sake dasa mai rabon shaidan din, Jibrilu ya sake zuwa ya cire asalin shi ya sake dasa mai. Allah suka ce sharrul baliya ayo dai.
Ma yi da haka.
Ya ce wala Allah zai iya yi wa amaliyar farko, tiyatar farko da Jibrilu ya yi bai ta ci nasara ba.
Mhm.
Fa'o ida aka zo aka sake tsake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsirgi. Ya ce barin taƙaice ma wannan amaliya din, wannan aiki din, wannan tiyatar da aka yi mishi an yi mai ɗaya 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 har guda biyar.
Na'am.
Hudu daga cikin malaman nan suka ce muttafaqun alaihi ne, an yi ittifaqi kaɗan hanya uku. Ya ce kama ya kuluna, kamar yadda suke faɗa.
Na'am.
A yaushe aka yi mai? Ya ce a yana ɗan shekara 3, da yana ɗan shekara 10, da lokacin da za a aiko shi, da lokacin da aka yi Isra'i da shi.
Mhm.
Dan Allah dan Annabi, har lokacin da za a aiko shi akwai buƙata a cire mishi rabon shi. Ba wani annabi yana ɗan yaro an yi mishi, daga baya yana ɗan 10 aka zo aka yi mishi, Za a sake aiko shi, ya kaga ya shekara nawa?
Bayan an yi mai sanda yana ɗan shekara. Mhm. Na 40 aka ƙara mai.
40 aka yi mishi. Zai yi Isra'i, shi ma aka sake mishi. Yanzu tsakanin aiko shi da Isra'i, wannan rabon shaidan da ya samu, Allah kawai ya san iya abu nawa yayi wanda shaidan ya shigo a cika saƙon da suke so sai mana.
A bayan har ma an aiko shi.
Wallahi bayan aiko shi malam.
Na'am.
Ta biyar ce malaman nan suka yi saɓani, ta uku ko ba ta uku ba.
Na'am.
Ya ce a nan sun fahimci cewa wallahi musiba ce fa wannan fa, ba wani annabin da aka taɓa yi ma irin wannan tiyata ɗin, balantana har a yi mishi ɗaya ɗaya har guda huɗu. Yana ya sa wani malam kili ya ba kan shi wahala, ya ce wannan yana nuna karama da falalan manzon Allah sallallahu alaihi wa
Na'am. Karama tana cikin waɗanda shaiɗan bai da rabo ne gare su.
labe da rabo a kansu.
Na'am, sosai.
Shi Annabi Isa suka ce mana shaidan ko shafa shi bai yi ba a haihuwar shi, balantana ma ya zama yana da rabo.
Sosan gaske. Sosai.
Manzon Allah su suka ce ya shafa shi, ba kawai ya shafa shi ba, shi yasa toho yake.
Toho ma yake yi.
Shi yasa Mahmud Aburiya ya ce wallahi ba su tsaya a gurin shaidan ya shafa shi a lokacin haihuwar shi ba, suna da buƙatar su gaya ma bayan ya shafa shi to yana da ma wani robo a cikin manzon Allah nasu da lokaci bayan lokaci akwai buƙatar Jibril ya zo ya cire.
Jibril ya zo ya cire.
Wannan ikon Allah da yake da shi, lokaci ɗaya a zo a ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko.
Sosai.
Me yasa yake da buƙata ya ta wahala? Me yasa iya wannan annabi ne? Sauran annabawa me yasa ba su da rabon shaidan?
Me yasa ba a hakaito cewa su ma an yi musu ba?
An yi musu irin wannan aikin ba.
Sosai. Ko da annabi guda ko ba a abin nan ba.
Ba su haka to muna suka ce an yi mai irin wannan aikin ba. Ya sai manzon Allah.
Na'am.
Kuma ƙwaya ɗaya bai wadatar ba.
Sai an maimaita, sai an maimaita.
In ka zo kashe yanzu da gaske ne likitoci in suka duba ƙirjin mutum za su ga wannan alaƙa ɗin ta rabon shaidan.
Na'am.
La aƙalla yanzu zamani ya ci gaba.
Sosai.
Wannan ƙa'ida in dai wani gudan jini ne, ya kamata duk wanda aka buɗe zuciyar shi a gani. Allahumma illa sai in za su ce wannan yana daga cikin mukhtasat da waɗanda abubuwan da manzon Allah yake banta da shi.
Me alaƙan shi? Sosai.
Shi kaɗai ne mai rabon shaidan, Malam Musa.
Ko da ma ta tabbata akwai jinin, to me aikin shi ga zuciya ita ko? Me fa'idan shi?
Wallahi kaga ai rabu eh shi ne mana.
Shin in aka hidda shi zuciya za ta yi aiki yanda ake so?
In an cire shi kaga aka cire zuciya din sai a cire. Ya kamata malaman nan su zo a wani irin wannan tiyata din. Wani ya zo ya cire da ci gaban zamani a samu ruwan Zamzam.
A gani.
Allah da musamman ma kaga ruwan Zamzam din da ake kai mu da gaske na asalin ne. So mu kaddara za su samu asalin ruwan Zamzam din na asali.
Almuhim.
In suka samu asalin ruwan Zamzam na asali suka wanke wannan kaga yana nuna cewa da gaske an cire mai rabon shedan ko ba a cire ba.
Na'am. Na'am.
Rabon shedan ma asasan yana da alaka da gudan jini ko bai da alaka da shi.
Bai da shi.
Yake cewa wannan yasa malaman nan da suka ga cewa wannan musiba ce kuma ba za su iya inkarin ta ba su hutar da rayuwarsu ba, sai suka ce wannan yana nuna girmama annabi ne. Me girmamawa cikin Allahu akbar? An yi mai aikin da ba a taɓa kowane annabi.
Kuma aka yi ta maimaitawa.
Kuma aka yi ta maimaita, Jibrilu ne bai iya ba, Allah ne yake so ya azabtar da shi, rayuwar shaidan nashi ne ya fi na kowa yawa da akwai buƙata a yi ta cire shi lokaci bayan lokaci. Suna da buƙatar su amsa. Malam Mustapha, wasu malaman suka zo suka ƙara matsina billa, suka ce la, shi matsala ba wai ruwaya ce kawai take cewa an cire ma manzon Allah rabon shaidan ba, la hadda ayi alqur'ani ta ji an cire mai rabon shaidan.
Aka makana. Na gode. Lalle sun daga sama, sun daga iskalin ya.
Suka zo suka ƙara ba menene, wallahi suka ƙara ba kansu menene aiki maulana.
Na'am.
Wannan ina ya zo wanda muka faɗa kafin mu je ya zuwa ga malaman da suka wahalar da kansu a dawo ala sunna al-muhammadiyya ko kuma difa'u an al-hadith Mahmud Abu Rayya, wafati shekara ta 1385, a bugun mu'assasat alami ne Beirut, a shafi na 187.
Ita ayan da suka. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha,
Akan makalla.
malaman nan, wasu malaman nan suka zo suka ƙara ma aiki aiki, suka ce alƙur'ani ma ya ce an yi ma manzon Allah wannan aikin ba.
Sosai. Tofa.
Allah Allah. Wannan yasa Allah wallahi kawai wani malam kurum ne zalla da bai san alkur'ani ba, da bai san ya ake bayanin alkur'ani ba, kawai ya ga akwai buƙatar ya fake da ruwayar Bukhari ko kuma mu ce ruwayar da masu ruwaya suka kawo, ya nema mata muhalli cewa wannan yana nuna da Allah ya ce guri kaza yana nufin wannan ba.
Ko ya suka fahimci, ya suka fahimci haka nan. Kawai ya fassara shakar. Ya samar mata.
Kuma wala guraren da suke irin wannan tafsirin wallahi yana da yawa.
Sosan gaske. Saboda ba sa so su ce Buhari ruwayan da ko Muslim ruwayan da ya kawo bata inganta ba, saboda kadasan da suka ba littafan.
Wallahi yana da yawa. Suka ba su.
Saboda haka sai suka wannan ya sabbaba musu su ƙirƙiri.
Suka wallahi malam, kuma ka gane da suna da wayo, kaga yanzu mu a makarantar mu sai muka huta.
Wallahi malam.
Saboda ba mu da wani littafi da sunan shi duk abin da ya rubuta mana wai sahihun ne.
Sahihi ne.
La, ruwaya ce da akwai buƙatar a tantance.
Sosai.
Kuma wannan shine abin da ya dace da hankali. Wannan ba aya alkur'ani ba ne cewa ma'asumi ba ne. Ƙoƙari yayi, wa ya ce a ƙoƙarin shi ba zai yi kuskure ba? Ma damar sunan shi mutum ba aibi ba ne ya kuskure ba.
Babu, bai da garanti.
Sai su suka ɗauka cewa aibi ne ya yi kuskure.
Sosai.
Wane ne aibi ya yi kuskure? Ma'asumi.
Ma'asumi sosai.
Amma mutum normal irin mutum, komai mukamin shi da matsayin shi, zai iya kuskure.
A adi zai iya tafka kuskure bi kulli suhula.
Zai iya kuskure, kuma ya kuskure ba aibi ba ne. So sai suka ba kansu aiki, ga wasu duk abin da suka ruwaita ya inganta. Allah ne ya ce musu la, suka kirkiro na abu ya talaqat umma bil qabul. Wallahi ban san wace al'umma ta karɓe shi ba, al'umman manzan Allah ko wasu al'umma da suka ga cewa Bukhari da Muslim sun yi musu. In dai al'umman manzan Allah ce, wannan bai tabbata ba a duniyar tarihi, har a sunna.
Bal shine ai abin da yake hatta a sunnan ma ba su karɓe shi bil qabul ba sosai.
Har a sunna ba wanda ya karɓi duk abin da Bukhari da Muslim ya ruwaita daidai ne. Ma wane ne wannan yasa so Daru Qutni suka zo suka yi musu iskalat.
Na'am.
Suka yi musu iskalat.
Aka zo su kuma aka hau kansu ba?
Haka. So wannan sai suka ba kansu wahala, da suka ba kansu wahala dama duk lokacin da mutum ya sa kanshi cikin kwana, to har duniya ta tashi ma damar bai fita a ciki ba, wallahi ba zai daina shan wahala ba.
Na'am. Zai shiga jikin shi.
Har duniya ta tashi wahala zai ta sha. Tun farko kar ya bari ya sa kanshi gurin da ba zai iya fitowa ba.
Na'am.
Kuma alhaku wal insafu yana cikin imtiyazin makarantar mu.
Sosai.
Nesa ko a kusan malami baya yarda, in dai malami ne, ni ban ce jahilai ba.
Na'am.
Jahili dama ba ya intizarin kuma illa ya kai kanshi gurin da ba hanya, wallahi kuma ya kasa dawowa.
Inda za ba ta bullewa.
Saboda haka in ya kasa dawowa me zai yi? Zai ba kanshi aiki, yayi ta shan wahala, yayi ta shan wahala.
Sosan gaske.
In nan ta rufe, maimakon ya gano ya yi kuskure ya canza ra'ayi da aƙida, sai ya sake ƙirƙiro wani al'amari.
Ya ƙirƙiri wani abu don ya kare kuskuren shi.
Ya ƙirƙiri wani abu, shi ma in ya ƙirƙiri wani abu nan gaba za ta bayyana abin da ya faɗa menene ba daidai ba ne. So yana da buƙatar ya sake ƙirƙirar nawa na uku.
Na'am.
Wannan yasa a makarantar mu duk abin da za ka sa kanka gurin da ba za ka iya fita ba, ka gina shi akan ina zato da tsammani, za ka ga malamai sun dira a kan shi.
Sosai.
Sun dira a kan shi. Wannan kuma gashi nan karanta littattafan mu a gani.
Sosai.
Wani abu da za ka gina akan ina zato da tsammani, ko kuma ka sa kanka wani abu da hankali salimi baya ɗauka, haka ga malamai, malami yana rubuta kawai za su ce irin wannan ana buga shi akan bango mai kyau, kawai samun shi buga shi mai kyau malam, buga shi mai kyau.
Za ka ga bai da kima da wani daraja a duniyar ilimi.
So wannan da suka sa kansu haka ga akwai buƙata alkur'ani ma a ɗora mai shi.
Ya Allah.
Suka ce a wace aya ce Allah ya saukar? Wannan ka duba tafsirin alam nashrah laka sadrak, kaga nashrah sai suka mai da shi da ma'anar irin wannan aiki, su waɗannan da suka yi wannan aiki. Wakila yake cewa malam kili ya ce al-muradu bi qawlihi alam nashrah laka sadrak sharaha sadrahu laylatal Isra kama taqaddama min riwayati Malik ibn Sa'sa'a wa qad awradahu at-Tirmidhi ha huna.
Na'am. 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 At-Tirmidhi. Na'am.
Ibn Kasir yake cewa wakila malam kili ya ce abin da ake nufi da alam nashrah laka sadraka shine wannan tiyata da aka yi mishi.
Na'am.
Tiyata farko ce a'a, ta biyu a'a, ta uku a'a. Duk wannan ba a yi sadar ɗin manzon Allah ba a yi ba.
Sai da aka yi ta huɗu.
Sai da aka yi ta huɗu lokacin da aka yi Isra'i da shi, aka ga akwai buƙata a cire mai rabon shida.
Wato zai
Saboda zai tafi, zai je ya samu mukamin qaba qausaini a wadana.
au adana, saboda haka ba a buƙatar shi je da
Yanzu zai yi ya tafi da rabon shida. La la, bai buƙata ya tafi da rabon shida. La, kawai ta biyar take cewa bayan ya dawo ya sake tuhuwa rabon shida ɗin nan an cire shi, bayan ya zama mukamin qaba qausaini a adana an sake cire mai rabon shida ko ba a sake cire mai ba, Allah fa alam ba.
bayan ya samu wancan matsayi. Ya Rabb.
Kaje wannan kamar yadda ya zo riwayar Maliku ibn Sa'sa'a, kuma Tirmizi ya kawo ta ya gwama ta da wannan aya din.
Na'am.
Saboda haka tana da alaƙa da cewa wannan yasa Maulana waɗanda suke raya, waɗanda ma'al asafi shadid suna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka faɗa wannan hargida.
Allahumma salli. Sosai.
Su zo su faɗi karamomin manzon Allah, amma a ƙarshe su ƙarata akan cewa menene an cire mai rabo.
Daga ciki an yanke mai ƙirji, an hidda mai rabon shaidan.
Wannan ina ya zo tafsirul Qur'an al-Azim, a marubucin littafi ɗin Ibn Kathir ne a Dimashqi, ta hakikin ga sunan masha Allahu barakallah Maulana Mustapha Said Muhammad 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 Fadal da Ali Muhammad, bugun mu'assasa al-Qurtuba ne, maktabata aulad Sheikh Littoras Maulana.
Da su suka yi ta haƙiƙin. To,
Shekara ta bugu na farko a shekara ta 1412, wanda ya daidai da shekara 2000 miladiya, kalandar Girgori, a juzu'i na 14, a juzu'i na 14 din a shafi na 388. Ma mutum zai iya duba littattafan tafsiri, zai ga cewa wasu malaman da suka ga wannan magana ba ta da kima, ba ta da daraja, a sasan ba su kawo ta ba.
na'am.
Wasu malaman sun san ba ta da kima, ba ta da daraja, Malam Mustapha, amma dai sun kawo ta.
Amma dai kawai
Wani malamin da ya kawo ya ce wallahi wannan ya saba wani ƙwaƙwalwa ba ta karɓar wannan maganar fa, ba'idi ne, amma zai kawo shi saboda fa'ida. Ban san wace fa'ida yake so ya ba da ba. Wallahi Malam Mustapha, wai zai kawo shi saboda fa'ida.
wallahi ba wani fa'ida.
Wallahi Allahumma illa in fa'ida ce ya gaya ba al'umma duk malamin tafsirin da kuka ji ya ce muku wannan ayar akan wannan ta sauka, ku sani makaryaci ne.
Na'am.
Wallahi wannan kaga zai zama yana da fa'ida.
Yana da fa'ida fil waƙi.
Yake cewa zahaba, ya ce alfawaidu fa'idoci.
Na'am.
Allah ya ce zahaba ba'dhum zahaban ba'idan ila anna al-murada bi-sharhi fil aya hadithatu shaqq as-sadr wa huwa ma'anan ba'idun.
Wallahi. Na'am. Na'am, sun yi sha tale-tale, sun yi nisa.
Wa ma'a hadha faqad dhakarahu Ibn Kathir wa nahnu nanquluhu lil fa'ida.
To fa.
Yace zahaba ba'dhum, wallahi wasu masu ba sani ba ko yan bankaura zan ce musu, waɗanda kwakwalwarsu ba ta haiki, ba su san alƙur'ani ba suka shiga tafsirin alƙur'ani.
Wallahi.
Ya ce zahaba ba'idan, sun kauce hanya maulana, sun kama wata hanya da ba ta bullewa Malam Mustapha.
Sun yi sha tale-tale. Wallahi mala.
Ila annal murad, wai muradi da alam na sharaha, wai yana nufin wannan tiyatar da aka yi suke cewa an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Ya ce wa huwa ma'anan ba'idun, wannan ma'ana ce ba'idiya, me alakarta da ayi alam na sharaha? Dan Allah dan annabi. Ya ce wa ma'a hadha, tare da zaman ta ba'idiya kuma Ibn Kasir ya sani, zakarahu Ibn Kasir.
Ya ambato.
Kuma a haka Ibn Kasir ya zo ya ce muna malan kiliya ce. Ya za ka yi? Ya ce wani hannu nan kulu halal fa'ida. Wallah mu ma ba mu da jur'a, saboda haka akwai buƙatar mu ga wata saboda fa'ida.
Su ma ɗagowa.
Allah fa'ida ta ƙwaya ɗaya ce wannan magana da ka faɗa cewa ba'idi ne abin da suka faɗa.
Na'am, wancan abin da ka faɗi shine fa'ida.
Wallahi me amfana shi? Ya isa mana, ya isa. Wallah akwai buƙatar ya ɓata takarda Malam Mustapha.
Wallahi.
Wannan wallahi akwai buƙatar ya ɓata takarda.
Musamman ma ya aka yi la'akari wancan lokaci takarda tana da kima, kawai sun ɓata ma mutane.
Wallahi wallahi minti nawa zai ɓata mu gurin rubuta wannan ibada ta Ibn Kasir, malam kiliya ce. Sun ma za malam kiliya ce. Wannan kaga yadda suke da ayoyin Alƙur'ani. Kana magana wai za a ce ma ayi Alƙur'ani ta sauka, yana cikin rigimar mu da su. Wai za su ce ma ayi Alƙur'ani, in ka kalli ayi Alƙur'anin babu ma'anar da suka fitar su a ciki.
Su suka ƙirƙiri ma'anan, suka laƙa ba aya.
Lala su suka kirkire ta, su suka kirkire ta, sawa'un na yanzu ko kuma menene na can na farkon da suka kirkira. Shi yasa waɗannan abubuwan wallahi malaman mu suna zuwa za su ce ma wallahi ku yi haƙuri. Kuma wannan yana daga cikin abin da yanzu a Sayyid al-Qa'id yake faɗa. Wannan siyasar da aka ɗauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi siyasa ce da maƙiya addini sun ci nasara a kanta.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sun wayi gari masoyan manzon Allah suna jingina ma manzon Allah su abin da bai auku ba, suna sauke ma manzon Allah su karama.
Na'am. Da kansu.
Wannan yasa duk lokaci bayan lokaci babbar siyasa su ta faɗa da al'ummar musulmi ita ce wannan siyasa ɗin.
Na'am.
Kuma har a wannan zamanin ba wata siyasa da suke kashe ma kuɗi illa masu masala addini, kama daga manzan Allah har ya zuwa ga malamai na yanzu, a rinka samun mutane shakka a kansu.
Sosai.
Ba wata siyasa har a yanzu. Wannan yasa a Sayyid al-Qa'id ko a kwanan nan da ya jawabi ya ce a wannan zamanin ba mu da wani babban jihadi da ya kai wannan.
Sosai, ya kamata a wayar da.
Kana so ka yi jihadi na gaske shine ka zo ka tsarkake addini daga wannan shegiyar siyasa. Kuma har yanzu makiya addinin ba siyasar da suke kashe ma kuɗi illa wannan siyasa din.
Sosai.
Wani lokaci lalata ta kai su ga hadafi.
Saboda ta fi kai su ga hadafinsu da sauƙi.
Wannan su kama daga manzon Allah su gangaro har ya zuwa ga malaman da yanzu ake ganin su suke masala addini, su ne masu kima da daraja, a yi ta ƙoƙarin samu mutane alamar tambaya a kansu. Dama daga ina aka fara? Daga wata tafi al-khatam sallallahu alaihi wa
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Daga manzon Allah aka fara.
Na'am, wannan shi zai sa ku ga musulmi bai ganin kiman wani musulmi.
La la. La kuma sai ya zama mu muke ma taimaka musu waɗannan haisu la nash'ur, mu muke musu aikin su, Malam Mustafa.
Musulmi bi kulli suhula zai iya ya kashe Sosan gaske filwa kan.
Mu muke musu aikin su, Malam Mustafa. Haka.
Allah ta'ala ya tausaya.
Wannan ina ya zo ya ce al'asasu fi tafsir, marubucin littafin Sa'id ne, wafatinsa shekara ta 1409, bugun Darussalam ne Alƙahira, taba'a ta shida, shekara ta 1426. Littafin yana da juzi'i 11, a juzi'i na 11, shafi na 6580. Malam Mustapha, muka taƙaita khulasa ɗin wannan tatsuniya ɗin shine wannan.
Na'am.
Mun gama, kawai mu ci ƙurunkus.
Sosai.
Saboda wallahi insafi, wannan tatsuniyar ba ta buƙatar mutum ya ba kanshi wahala, musamman ma ta ci karo da Alƙur'ani.
Sosai.
Kuma malaman nan sun san ta saba ma Alƙur'ani.
Duk da ƙoƙarin da suka yi.
Shi yasa suka ga akwai buƙatar su yi tawili su samo mata aya. Wa illa in ba su samu aya ba, wannan yana nuna Allah ya faɗa, su Bukhari da Muslimu da sauran malamai sun faɗi abin da yake saɓanin na Allah, kuma an ɗauki nasu an ajana Allah subhanahu wa.
Na'am. Ka kenan bari a yi ƙoƙari a samar ma wasu.
So akwai buƙatar in ba aya Alƙur'ani aka samo ma wannan ruwayar ba, kaga ba ta da kima, ba ta da daraja.
Ya Rab.
Saboda ba wani a wata aya Alƙur'ani ce ta saba ma ƙarara.
Na'am.
Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala
Fil ardi aqudanna lahum sirataka ajma'in.
wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum.
Na'am. Minhum al-mukhlasin.
Amma bayan ka mukhlasina bana ba zan iya yi musu wannan ba.
Na'am.
Qala hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alaihim sultanun.
Laka alai.
Shi ɗan da kanshi ya gaya ma Allah mukhlasina, ibaduka mukhlasina, ba zan iya tasiri a kansu ba. Wane ne al-abdul mutlaq?
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan ya sa muka ga akwai buƙatar mu tsaya tun farko mu kawo muƙaman manzon Allah a Alƙur'ani. Shi kaɗai ne al-abdul mutlaq. Shi kaɗai Allah yake kira bawa, la a gaba ya faɗi sunan shi wala a baya. In ya ce bawa na, wa yake nufi? Manzon Allah. Amma duka waɗannan malaman a wa suka samar da shaiɗan yana da rabo a yi mai tiyata a al-abdul mutlaq, amma sauran bayin da ba mutlaqu ba ne ba sa buƙatar tiyata.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa yake buƙatar tiyata?
Kaga
Wanda in an faɗi an ce abdu shi kaɗai yake zuwa.
shi da Allah ta'ala ya ambaci bawa ne, shi ne
Bawan shi shi kaɗai ne. Subhanallazi asara bi abdihi. A ina suka ce an cire mai shaidan?
bi abdi
A gurin da Allah yake bashi muƙamin kai ne al-abdul mutlaq.
da za a tahi da shi.
Wanda tun kafin a zo duniyar nan shaidan ya faɗa abdu ba ko mutlaqu ba. La ko abdin da yana da buƙatar agwama saboda abdantaka shi ba ta kai ta al-abdul mutlaq ba, shaidan ya faɗa ban da rabo a shi. Amma a al-abdul mutlaq akwai buƙatar a gurin da Allah ya kira shi da wannan muƙami subhanallazi azara bi abdihi, su ce ma wannan lokacin aka cire mai rabon shaidan.
Da za a tahi ma sai da aka tsaida shi.
Sai da aka cire mishi mana, ba abdul mutlaq ba ne malam,
Ya Allah.
ba abdul mutlaq ba ne.
Allah, akwai buƙatar al'umma ta sake karatu akan annabinta sosai.
La wala malam. Yana magana wai su ta da cuce Bukharin nan da Musulmi sun kai manzon Allah ne. Me yasa ba za ku buga hadisan nan akan bango ba? Wai an yi magana wai wasu sai kaji suna to ku buga na kafi, mu na kafi tuntuni muka buga waɗanda ba daidai ba akan bango malam, tuntuni muka buga su malam, tuntuni muka buga su duk kullum su hula malam,
Ku huta. Wallahi bai sani ba ne. Bai sani ba ne wanda yake cewa haka da.
duk kullum su hula muka buga hadisan kafi a bango waɗanda ba su kyautu da dacewa ba, tuntuni muka buga su a bango.
Sosan gaske.
Ku ne kuka ba kan ku wahala, kuka ba za ku iya bugawa ba ne. Mun tuni muka buga su malam, tuni muka buga su.
Sosan gaske.
Ana kawo hadisin da ya sauke mukamin manzon Allah ko ahlul baiti ko ya ci karo da abin da hankali yake tabbatarwa, tuni za mu samu bango mai kyau mu buga shi mu ce wallahi wannan ba manzon Allah ya faɗa ba.
Sosai.
Sinadin shi ya ganta sun masa Ko isnadin shi ya inganta, mu ba abin da ya dame mu.
Ba bayan isnadi muke.
Saboda wani isnadi, mu bayan isnadi ne.
La.
Ya zo ya baka labarin abin da ya ci karo da Alkur'ani, waƙa ce isnadi ya inganta.
Na.
Ya zo ya baka abu ga waƙi kana kallo ya saba mishi, wai ka ce isnadin shi ya inganta.
A je isnadin ya aiki da hankali.
La ya wurgi da shi malam.
Wallahi malam.
Ba zai taɓa yiwa ba manzon Allah da muka yi imani da shi ma yantiqu anil hawa, wai ya faɗi abu a zo a duba waƙi a ga ya saba da waƙi, ya saba da waƙi da reality, ba zai taɓa yiwa ba.
Bai.
Ko dai wanda ya ruwaita bai gane abin da manzon Allah yake faɗa ba, ko ƙarya ake wa manzon Allah.
Sosai. Tabbas.
So mu ba ma da mu wannan yasa ka'ida ce mu a gurin mu, duk hadisin da ya ci karo da Alkur'ani sai mun buga shi akan bango. Ba kan mu wahalan mu je mu ne, duk abin da ya saba ma waƙi'u da reality sai mun buga shi akan bango.
Na'am. Insha Allah malam.
So wannan a dunkule Malam Mustapha, zama mai zuwa za mu kawo tambayoyi wanda insafi wallahi wallahi masoya annabi na gaske sun san wannan wallahi tatsuniya ce, wannan bai buƙata fa dalili fa wallahi Malam Mustapha.
Na'am. Wallahi.
Wani abu ne da ya saba ma hankali.
Abin takaici kuma aka shirya labarin aka dangana ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Eh kuma ai kaga ai dole tunda na kirkirarre ne, dole a cikin shi ai zaka samu alamomin tambaya.
Sosan gaske. To insha Allah.
Wanda kaga yanzu tashin farko ka ce ya aka yi Anas ya gan shi.
Eh shine.
So kaga in ma muƙaddara
Kuma sannan Anas da yake ba da labarin an yi tiyatan, yana ba da labarin ne kamar abin da yake an yi yana nan ne.
dole ya zama wani ya bashi labari tunda baya nan.
To amma kuma bai faɗi wanda ya bashi labari ba cikin ruwaya. To kaga ita ma wannan tambaya ce mai zaman kanta, waye faɗa mai?
Wallahi kaga baya nan, kaga Fakhrul Razi ya ce la la ku daina magana wannan, tun manzon Allah yana raye sahun baya yake cikin yara. Haka malam Fakhrul Razi ya faɗa.
Cikin yara ake sa shi, ba a bari shi ta gaba.
Yace shi yasa bai san manzon Allah in yana sallah bayyana bismillah yake ba ko asarta yake, saboda yana can cikin yara a sahun baya.
An huta.
Ba ni na faɗa ba wallahi, Fakhrul Razi ya faɗa, ya ce a sahun baya yake.
Eh.
So yanzu kaga yana ba da labarin manzon Allah sai yana dan shekara nawa? Tun yana dan shekara 3 malam.
Ya Allah. To insha Allah malam, insha
Wannan ya nuna ba haife shi ba wannan lokacin malam Anas. Allahu a'lam.
sai a hankali.
So ni ba wai ina zai yi kila wani ba shi labari
Masu to amma ai bai faɗi wanda ya bashi labari nan ne mas'alan, bai faɗi mana ba.
Eh, a wannan ruwa ya bai faɗa ba malam, a wannan ruwa ya bai faɗa ba.
Eh sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akan makalla yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To malam Mustapha, insha Allah, insha Allah malam.
Muna da saƙo na farko daga wannan nomba ba suna gare shi, 6503 a ƙarshe ke ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don Allah a turo min link ɗinku na Telegram alfarman Sayyida Zahra. To insha Allahu mai kula da wannan ɓangaren za su tura link ɗin. Ana bayan shirin sai ya sake turowa.
Insha Allah, sai dai bayan ya sake rubutuwa bayan mun gama saboda
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mustapha,
Barka da warhakan.
barka ka dai, Malam Alhassan Hassan ke kira.
To malam Alhassan, Alhassan barka da shigowa.
To masha Allah, Mala Alhassan, barka, ya haƙuri ya ibada.
Lafiya lau. Malam Mustapha, wallahi shawaran da Malam Yusuf Judi ya ba da da ranar nan ya yi ƙoƙari ya ƙara kuma.
Bismillah Mala Alhassan. Na'am. Na'am.
Wallahi, because mutum za ka bar duniya ba ka san addininka ba, ba ka san wurin da ka nufa ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kan bai yi ba.
Na'am.
Wallahi, ya ƙara ba da wannan shawara kuma ƙwarai da gaske, mutane da yawa na son su.
Na'am.
To daga yanzu gaisuwa nake.
To na
Muna godiya,
Ina gaishe da malaman
amsawa malam, muna
muna godiya Mala
nan duka.
godiya ƙwarai, Allah ya saka da
Alhassan.
Mustapha, kai kuma ina gaishe ka ƙwarai da gaske.
alkhairi.
Ina gaishe da su Malam Ammar, su Malam Muhammad, Malam Ibrahim, su kowa ina malaman nan duka, malaman mu duka ina gaishe su.
Muna godiya. Muna
Insha Allah
Amma
godiya su.
za su
Malam kai ƙoƙari wannan shawaran nan da maganan da kai na ka koma faɗi kuwa.
Na'am.
Amma ka mai hankuri, ni ban jin Hausa sosai.
Da muna gane Hausa Malam Hassan Alhassan, muna ganewa, muna ganewa sosai.
A ai ana fahimtan wasu saƙon ya isa.
To Malam Alhassan, muna godiya sosai insha Allah.
Hassan Hassan, muna godiya ƙwarai insha Allah.
Ana cin
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ana Mustapha, kana magana da Alhaji Bello Jos.
Alhaji Bello, barka da shigowa, ya haƙuri?
A gayan mana da babban malamin mu Shafi Judi.
Malam yana tare da ku.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Ya yau za mu bacci cikin farin ciki kuma alhamdulillahi imani na ƙara zubutuwa wallahi.
Na'am.
Ana jaddada mana imani game da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ya amfanar da mu.
Kuma samu a fita birni da ƙauye wallahi. Dole hankalin mutanen ya tashi saboda ba gaskiya suke nema ba.
Na'am. Na'am.
Billahi ba ta inda za su. To ka duba mutum ɗan shekara 3 ko wanda ba ne yana ba da tarihin kusan abin ba da mutum bai sani ba. Kuma rawaitowa na waye a gabansa aka yi.
Na'am.
To a taƙaice daidai mu ce mun gode. Wannan ilimi da kuke ba mu wallahi iya kwakwalwar ilimi kenan.
Na'am.
Duk inda za mu je mu neme shi sai mu yi wa Allah godiya. Mun riga mun sami a ɗakunan mu, a gidajen mu, a ko'ina.
Na'am.
So Allah ya ƙara imani. Allah ya ƙara haɗa Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Na'am.
Mutanen ba ana kai su bango fiye da yadda ba kwa tunani, billahi dole an saka musu ruwa a ciki, dole hankalin zai tashi.
Na'am.
To ba gaskiya suke nema ba shi yasa. Yau in aka sai za aka bullo ta nan, gobe su bullo ta can, aka bullo ta nan, to inda gaskiya ce su sauƙaƙa wa kansu.
Na'am.
To amma wanda suke fahimta su Allah ya sa su gane. Shi ne addu'a ta zan.
Alfarman Sayyida Zahra.
Amma mun gode, a huta lafiya.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da Muna godiya ƙwarai, muna godiya.
Insha Allah. To malam, sai saƙonmu daga Muhammad Adam daga Potiskum kenan, ya ce salamu alaikum daga Muhammad Adam. Dan Allah a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga malam sosai. To malam yana jin saƙon gaisuwanka kuma Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Na barka da haka, na gajiya.
Ba gajiya, ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Na bismillah, muna jinka.
Eh, kana magana da Alhaji Ali.
To Alhaji Ali, muna jinka, bismillah.
Eh, ina zo alamun takaitaccen tarihin Malam Yusuf Judi.
To.
To insha Allah malam yana jinka.
Wallah insha Allah.
Yawa yawa yawa.
To insha Allah muna godiya sosai.
Na godiya ƙwarai. Allah saka da alkhairi.
To insha Allah malam kun ji tarihi yake nema insha Allah.
Allah.
To insha Allah. To malam, muna da sako daga Rabe Suleiman, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna magana da Muhammad Bello Sino daga Burku.
To Muhammad Bello, barka da shigowa, ya haƙuri?
Malam Muhammad,
Alhamdulillah, ya karatu kuma.
To.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da Malam Mustapha, Malam Judi, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi akan wannan ilimi da kuke fito mana da shi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
A duk lokacin da na za na saurari karatun ku, wallahi ko da ina cikin wani ɓacin rai nakan ji daɗi da sanyi a cikin zuciyana.
To,
Sakamakon akwai karatuttukan da yadda na ɗauke su.
na'am.
Sai yanzu kuma in ji ga sahihiyar fassara wanda ta zo daga makarantar Ahlul Baiti.
Alaihimussalam.
A satin da ya wuce na bugo na ce muna barin addu'a daga bakin Malam Yusuf Judi da sauran malamai. To alhamdulillah Allah ya karɓi addu'a.
Na'am.
Domin na gaya muku cewa an kama mana amir ɗinmu na nan Burku.
Masha Allah. Sosai sosai.
Gashi kuma Allah ya taimaka albarkacin addu'o'in da muka samu daga gare ku. Wallahi da kansu mutanen nan suka kwanto shi, suka kawo shi bakin hanya suka ce ya wuce.
To masha Allah, Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya.
To Allah ya ƙara kiyayewa, ya ƙara kare al'ummar musulmi gabaki ɗaya.
Amin amin, to a tashi lafiya.
Muna godiya sosai Malam, Allah
Muna godiya ƙwarai malam,
Allah
ta'ala ya
Allah saka da
taimaki tashan
ba da ladan zumunci.
alkhairi.
Alwilaya.
Allah ya ba da ladan zumunci.
Muna godiya ƙwarai malam, na godiya.
To insha Allah malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Barka Barka, ya haƙuri.
Barkanmu. Muhammad Al-Amin ne daga fadar masu manzan
To Malam Muhammad Al'amin, barka da shigowa.
Alkhairi ya kai ga masoya manzan Allah na duniya baki ɗaya.
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam, muna muku fatan alheri, a kai man da gaisuwa wajen Sheikh Judi.
Malam yana tare da kai.
Muna godiya ƙwarai Malam Al'amin.
A farin cikin mu bai da iyaka da Allah. Mu har ma mun rasa ma ta ina zan fara. Wato wani abin da nake so mu ga Malam Mustapha shine
Na'am.
wato su a
Muhammad Al-Amin, inda kake kaman sabis baya da kyawu, ban san ko za ka canza gurin da kake ba.
To yanzu ma ba ma jin shi, ɗazu muna ji yana yankewa, amma yanzu ba ma ji.
Eh, ba ma ba ma. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Barka Alhaji Abu, barka da shigowa.
Na'am, Alhaji Abu da Nazar Mafara, na gode malam, ina gaishe ka Malam Mustapha.
Bar, ba, barka Alhaji Abu, ya haƙuri.
Godiya ƙwarai Alhaji.
Wallahi alhamdulillah, ina gaida Malam Yusuf Judi, Allah ya saka mai da alheri.
Yawa ya al'amura, ya kwana biyu kuma.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah wallahi malam, kamar dai kullum dai har yanzu dai almajirai ne gaban wannan jami'a mai faɗa ba faɗa ba.
Na'am, bismillah.
Na'am malam, ƙarin bayani ke sai da yake larabawa suna da al'adu da ji'u masu kyawu kafin zuwa musulunci, daga ciki har sukan tura bawa daji ya kunna wuta don ya samu musu bako zo su masu hidima, in su mai hidima sai ya iya wannan mutum ya zama ɗa saboda ya kawo bako ya hidima.
Na'am. Na'am.
Na'am, nake so ma ne mana ƙarin bayani dangane da wannan shayarwa da suke, na san ba a banza suke da wannan ɗabi'a ta shayar da yaro ba a nuna mahaifiyarsa ba.
Na'am.
Sai an bayani da nake so malam, sannan magana tambaya ta biyu kuma dangane da ruwayar da yan uwan ahli suna suka rawaito cewa an mai da manzo Allah jin tsoron wani abu kai ya same shi daga sunan shayarwa.
Mhm.
To haka ne sai da ya fara girma har ya fara wasa cikin yara sa'anninsa aka mai da shi, ko an karɓo shi ne kafin wannan lokacin da suka fara?
Na'am. Na'am, Alhaji Abu.
To insha Allah Alhaji, insha Allah zan amsa insha Allah.
Ba a ya yi na gode mala, a tashi lafiya, yan uwan Mafara da Zamfara na gaishe ku mala, tashi lafiya.
Muna godiya sosai. To alkhairi ya gaishe da su, muna godiya sosai Alhaji Abu, Allah ya ba da ladan zumunci.
Na godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To malam, muna da sako daga Muhtar daga Potiskum, yake cewa salamu alaikum, a gaishe mini da babban baƙonmu Malam Yusuf Judi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka, bismillah, muna lafiya malam.
Lafiya kalau, sunana Muhammad Adamu daga Gumel, jihar Jigawa.
To Malam Muhammad, barka da shigowa.
Malam Muhammad Adamu, barka da shigowa.
To ni dai alula, to dai Malam Judi, Allah saka masa alkhairi.
Na'am.
Alfarma annabi da Ahlul Bait.
Su Malam Judi, su Malam Mustapha, duk malaman nan namu na alwilaya, Allah ya ba su dogon kwana, Allah ya kara musu basira da hikima.
Alfarman Sayyida Zahra salamu alaihi.
Wallahi ya nake ji kamar yanzu na karɓa addinin nan.
Ya Rab.
Wallahi har ga Allah, kuma tun lokacin da nake a rayuwata in ba alwalaya na gani ba ko hadi ba na jin daɗi.
Na'am.
Ina sha'awa lokacin da nake aikin gwamnati da na ji ba ko babba ya zo ofis ɗina, kawai sai na kama Malam Judi yana bayani in buɗe, sai ya ji minti 10 minti 5 tukun sai in saurare shi.
Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi, kuma kun ƙarfafa mana zuciya ta ƙaunar manzon Allah da ahalin gidansa.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kuma a ready ni na akwai wakilin ku a Najeriya, mutumin Kazaure, Malam Ibrahim.
Na'am. Na'am.
Da zan samu wannan bayanai da su Malam Judi suke ta hanyar sa, ni kuma na yi alkawarin zan yaɗa su ta hanyoyi da dama a duniya wanda wasu za su amfana.
Na'am. Na'am. Mhm.
Kuma ko mai sha'awar ya ji ba so ya ji, da mai son ya ji da mara son ya ji, zai ji zai kuma saurara.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ce kurukuru.
Na'am.
Musuluncin nan an yi tatsuniyoyi burjak a cikinsa. Amma da ke dan Allah muke yin addinin nan, Allah ya nuna mana gaskiya muna ganin ta.
Tabbas haka ne. Na'am.
Allah ya ƙara muku basira. Allah ya kare ku daga sharri ba ta sharri.
Alfarman Sayyida Zahra.
Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, makaryata Allah ya ƙara tora asirinsu.
Alfarman Sayyida Zahra. Ilahi. Alfarman Sayyida Zahra.
To Allah a daure ta hanyar Malam Ibrahim Kazaure, Na samu ba bayanan su Malam Judi, ni kuma zan yaɗa shi, zan ke ba da shi fi sabilillahi insha Allah.
Lallai akwai hanyoyi da dama, ko da ta hanyar turo saƙonku in za ku turo a namban Alwilaya, za
Malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
No.
a yi ƙoƙari ya zamanto duk programomin an sauke muku su a layinku na WhatsApp ko kuma Telegram.
Wato ba na yanzu wannan layin naku da nake magana shi kuna WhatsApp da shi?
Akwai layin da aka rubuta domin tura saƙo in kuna kallon akwatin talabijin.
Ga ina kallon ku ne abin da kuna kallo kenan.
Yawa, to in kuka lura akwai wanda aka rubuta domin tura saƙonni.
Gashi nan muna gani.
Yawa, to ku turo sallama sai ku ce kuna son program kaza da kaza.
Yau
To insha Allah masu kulawa da wannan ɓangaren su ko za su yi nasu aiki,
Insha Allah.
za su turo insha Allah.
za su tura duk programomin gabaki ɗaya. Duk program ɗin da kuke so ku faɗi za su tura muku na kallo ko kuma na sautin shi ko kuma duka biyu a tare.
To zan aiko da ɗaya layin na WhatsApp insha Allah, kuma za mu yaɗa wa duniya.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Na'am, ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Allah ya zamanu.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya, muna
Amin.
So mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci. To malam, lokacinmu yana tahiya, ba mu san ba muna da tambayoyi.
Eh, kuma kaga tambayoyi la kawai bari in fara da ta Alhaji Abu.
Na'am.
Shi abu da la mushkila malam, ba matsala malam.
To mu amsa wannan telefon sai zamanto da gare shi sai mu jira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Hello?
Malam, muna jin ka, ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Alwalaya ne?
Haka, Alwilaya TV Hausa ne.
Sosai malam, kana tare da Alwilaya.
A'a, ina son magana da su mutanen da ke gabatarwa irin su Malam Yusuf Judi da
Bismillah, muna tare da kai.
Malam, muna sauraron ka.
barka ka dai.
Yawwa.
Ina gajiya.
To alhamdulillah, sai godiyar Allah.
A ba gajiya, alhamdulillah. Malam yana jin mu ta waya, ta TV ne.
Eh, so ban san in yana tare da mu ya faɗi saƙon nashi muna ji.
Ya je ga na'am insha Allah.
Eh, in kuma ta yanke so in ya kira sai ya taimaka ya cire sauti ɗin, sai ya zama cewa za mu ji shi ba tare da shi kan shi jan kuɗin zai zama ya karanta.
Sautin TV shi, na'am. Sosai insha Allah. To insha Allah kenan malam sai mu je ga masu tambaya.
To shi tambaya ɗin Alhaji Abu, akwai dalilai da dama da suke yi.
Alhaji Abu, na'am.
Da ɗaya daga ciki akwai cewa su kai 'ya'yansu su rayu a wani guri da weather ɗin shi ta kyautu da dacewa.
Na'am.
Wani guri da ya zama cewa zai zama cewa yara sun samu sakewa kuma sun tsira daga wasu matsaloli na jiki da na ruhi.
Na'am.
Wanda gurin da suke rayuwa a daidai wancan lokacin yana fama da waɗannan matsalolin.
Sosai. Na'am. Sosai.
Na biyu kuma ya zama cewa sun samu yare mai kyau.
Sosai.
So wannan zai taimaka musu gurin ya zama cewa sun samu luga mai kyau. Wannan yasa daga cikin abubuwan da uban tafiya sallallahu alaihi wa alihi yake alfahari da shi, kasantuwar ya taso a wannan kabila ɗin ta Bani Sa'ad ɗin.
Sosai. Wannan ƙabilar Sa'adu ɗin sosai sosai.
Wannan ya ba shi damar cewa yana da larabci mai ƙarfi mai kyau.
Ya goge sosai, na'am.
So wannan daga ciki akwai waɗannan hikimomi ɗin, kamar yadda akwai sauran hikimomi, amma dai la'akalla waɗannan biyu daga cikinsu.
Na'am. Na'am.
So amma abin da ya shafi magana cewa an maida shi, mu asasan ba mu yarda shi yasa aka maida shi ba.
Na'am.
Wannan da muka faɗa Samuel, wanda zahiri a Yahudanci sukan kira shi da Ishmael. To wannan Samuel ɗin dama tun a farko tun jarirai yana tabi sai ya gano wane ne aka haifa a wannan lokacin, saboda a littattafansu an yi bisharar shi, kuma shi zahirin al'amari da kyakkyawan niyya yake neman shi.
Na'am. Wani jariri ne aka haifa sosan gaske.
Amma waɗanda suke tare da shi da suka mawwala suka ba shi kuɗin yin aiki ɗin, su kuma mummunan niyya suke da shi.
Da mummunan hadafi suke yi.
So a ƙarshe har sai da suka je suka gano lallai manzon Allah ɗin ne. So wannan yasa suka yi ta ƙoƙari sai sun karɓe shi a gurin Halimatu Sa'diya.
Sallallahu ta'ala.
So lokacin da Haris ya ga cewa zaman shi a nan gurin rayuwar shi tana cikin haɗari, wannan yasa a ƙarshe tare da Halima Sa'adiya ba ta so tana kuka, ya ce lallai akwai buƙatar mu kai shi gurin iyayen shi.
Na'am. Na'am.
Ana kai shi gurin Abdulmuttalib sai ya ga cewa akwai buƙatar ya bar Makka da shi. Wannan yasa suka yi tafiya da mahaifiyar shi. So a can kuma gurin tafiya da mahaifiyar sun bi shi ma a ƙarshe sai da aka yi yaƙi.
Sosai.
So a ƙarshe sai Abdulmuttalib ya ga akwai buƙatar ya kai shi ƙara. Sai ya kai shi ƙara a abin gan Yahudawa.
Sosai.
A ƙarshe suka ja mai kunne suka ce ba ruwan shi da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa.
So kuma ya ga karamomi a wannan lokacin. So kuma mai ingiza shi a wannan lokacin aka kashe shi. So wannan a dunkule mu ba mu yarda da cewa wai saboda an yi mai tiyata ba ne.
Na'am. Saboda wannan tiyatan ba ne aka maida shi insha Allah.
La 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 la. La la, ba shi yasa aka mai da shi ba, Malam Mustafa. So wannan kulasa kenan.
To insha Allah.
So wanda ya ce yana son ya san wala Judi, ba san me zan ce mishi ba. Ba san me zan ce mishi ba. La kawai Judi wani yaro ne kawai da aka so ya karatun boko, ya ƙin boko, ya koma ya karanta addinin musulunci. Wannan a taƙaice kenan, Malam Mustafa.
Insha Allah. To insha Allah kenan dai wanda ya san shi.
Yawa a ka'ida ya kamata in zama dan boko, Malam Mustafa.
Amma dai kuma shi kuma
Eh wallahi kawai ni da kaina na fasa boko na koma kulliya, Malam Mustafa. So wannan a taƙaice tarihin rayuwa ta kenan, Malam Mustafa.
to insha Allah muna da wani bisa layi.
Sannan godiya malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu. Kaman yana bisa layi amma dai baya magana.
To sautin shi dai baya shigo muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam, ina wunin ku?
Yawwa. Barka da warhaka malam, ya haƙuri?
Wala ne?
Sosai, kana tare da
Eh haka,
Alwalaya
Alwilaya malam.
kana tare da Alwilaya.
TV ne?
Na'am.
Wato wallahi na yi kira ne domin in gaishe ku, in jinjina muku. Ina jin daɗin wannan tasha ta ku, yanzu haka ina tare ina kallon ku. Ya Allah ya muku albarka.
To alfarma
Kuma don
Alfarman Sayyida Zahra
annabi
Allah a gaida min da Sheikh Yusuf Judi.
salamuna.
To na godiya
Muna
Eh, na bugo ɗazu
ƙwarai.
godiya sosai.
tana ɗan tangarɗa. Eh, in Allah ya yarda da ta'awar za ku ji ni. Insha Allah,
To insha
Muna
fatan
Allah mun
godiya
alkhairi.
gode ƙwarai, Allah saka da
sosai, Allah ta'ala ya ba da
Allah ya saka muku
alkhairi.
lada.
da alkhairi. Eh,
Muna
Gode.
sannan kuma da wanda ya bugo ya ce don Allah yana son tarihin Malam Yusuf Judi, ni ma dai ina goyon bayan haka, muna so mu jiya ne.
Wallahi to malam muna godiya
To insha Allah kenan
Eh,
ƙwarai malam. Da Allah saka da alkhairi.
akwai tayu ya zamanto wata rana mu shirya wani shiri wanda za mu kira Malam Judi sai mu tattauna da shi mu fassala don da kaman na mutu.
okay. Masha Allah.
Muna godiya sosai.
Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai.
Na muna godiya, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai. Mun gode.
Insha Allah. To malam muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa, na waje na lokaci ya gode, barka da warhaka.
Barka Muhammad Kabiru, kwana biyu, ya al'amura?
Alhamdulillah, na shigo ƙurarren lokaci ko da ke dai ba ɗauki waya na ba ne sai yanzu.
Ba damuwa Muhammad Kabiru, ai tunda dai ka shigo dai na ai hakan ma da aka yi yayi.
Muna godiya ƙwarai, mun gode da aka yi haka Malam Kabiru.
To na gode da kulawa. Kamar kullum a jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Judi in sa a ta'abir Judi na hujja, barka da wannan lokaci.
Na'am. Na'am, malam yana tare da kai.
Barka ka dai Malam Kabiru, ina godiya ƙwarai.
A Malam Mustapha, a matakin farko
Na'am.
sako da Allah sa da ya satin da ya wuce ya isa zuwa ga amini na Ibrahim Bauchi.
To wallahi mun isar, kuma kai ka faɗi da bakin ka ma yalla in yana bibiya ya jiya, ko kuma ya zamanto
Insha Allah wala Allah ya ji insha Allah.
To ya daure da Allah,
yana kira ma ba a ɗauki kiran shi ba.
ya daure da Allah ya baka number shi da Allah. Ya
To
To shi
turo mu.
insha Allah.
kenan ba damuwa, in dai har ya shigo zan yi ƙoƙari in amsan ma nan ban shi.
Insha Allah.
To insha Allah, a mataki na biyu, Malam Mustapha, an gudanar da karatu.
Na'am. Na'am.
Amma abin da nake so al'ummar duniya, kasan 'yan Najeriya, 'yan Alaji iyawa, wahabiyya, salafiya, ya sa a tafi 'yan izala.
Na'am.
Ya kamata su dinga bincike mai zurfin gaske, dukka bincike dukka mai zurfi. Shi Anas bin Malik gashi ya maganganu, amma ya yi tufka ya yi warwara.
Na'am. Na'am.
Ya kamata malamai su dinga bincike akan malamai malaman. Wace mutum ya shigo musulunci shekaran jiya, amma wace yana ba tarihin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam shekaru 1000 baya. Anya akwai anya ana gima hankali a nan kuwa?
Na'am.
To Allah ta'ala muke riko ya ba kowa dama. Allah ma da ya ba da dama, sai dai mutum ba zai gama hankali shi ba, zai bincike ya gano me ake yi a addinin musulunci. Shin waye ma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
In gaskiya mu Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da mutane ama suke yawan magana a masallatai ko shagon neman kuɗin su.
Na'am.
Gaskiya Malam Mustapha, ba annabin da muka yi imani da shi ba ne.
To insha Allah Muhammad Kabiru suna ce mana.
Tabbas, tabbas, tabbas. To shikenan.
Na'am.
Allah ta'ala nake roƙon ƙara mu jagoran mu lafiya da fatan za ku da ku.
To
Tabbas, na gode.
Godiya muke yi Muhammad Kabiru, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci insha Allah.
muna godiya ƙwarai Malam ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode.
Malam suna ce mana lokaci ya abin nan mun shiga cikin lokacin wa'ancan.
Eh, zahiri ma mun ƙara lokaci mana. Eh, so muna godiya ƙwarai insha Allah, waɗanda ba a karanta saƙonsu ba zama mai zuwa insha Allah.
To insha lalle akwai saƙonni sosai, akwai saƙonni wanda ba a samu aka karanta ba. Insha Allah zama na gaba kenan.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.